الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل
الكبير.
الله أكبر.
Kamar yadda muka faɗa a jiya cewa za mu tashi akan wannan aya, Allahu latifun bi ibadihi, wato Allah shine mai tausasawa wato li ibadihi ga bayinsa ga baki ɗaya, musulminsu da kafiransu. In an ce bayinsa komai fa kenan, mala'iku ne, annabawa ne, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, ƙwari ne, kowace halitta baiwar Allah ce subhanahu wata'ala, kuma kowace ya riƙe ta da luɗufi da tausasawa. Kowace akwai wata hanya da ya hore ta tausasawa, inda ba don haka ba da ai duk an mutu da yunwa, ko ma yunwa kawai. Amma duk inda mutum ya kai da tsananin kafirci, Allah sai ya bashi abin da zai ci, kamar yadda Hausa suke cewa bakin da Allah ya tsaga. Wannan ɗaya daga cikin tausasawar Allah kenan. Yarzuqu man yasha, yana arzuta wanda ya ga dama a duk sanda ya ga dama da kuma abin da ya ga dama. Idan an ce arzutawa, ba ana nufin wai arziki mutum ya zama mai arziki shine arzutawa da ake nufi a nan ba. Duk wani abu wanda ya kasance rayuwarka za ta buƙata, to shi ake cewa arziki. Abin da ya shafi abin da za ka ci, abin da ya shafi abin da za ka saka, inda za ka zauna, gidan da za ka shiga, da irin bukatun da za ka yi, to su ake cewa arziki gaba ɗaya. Akwai ayatul riziki a cikin Alkur'ani, in ka fitar da su to duk abin da ka tunkara na neman arziki sai ga cewa yana zuwa maka cikin sauƙi. Wa man yattaqi la yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, irin su irin su. Wa huwa al-latiful wa huwa al-qawiyul aziz, kuma shine al-qawiyyu mai ƙarfi wanda ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin kowa. Al'azizu mabuwayi wanda babu abin da zai gagare shi. Sadaka wannan ita ce ayar irinsu irinsu su.
Huɗu ne, amma mun samu ƙarin uku, insha Allahu mun zo ƙarshe sai mu bayanin su. Sai man kana yuridu harsal akira, ko wanda yake nufin harsal akira, wato lada irin na lahira, sakamako irin na lahira, na lahu fi harfi, to sai mu ƙara masa. Idan kana neman abu saboda lahira, kana neman ɗaya, to Allah sai ya ƙara maka. In kana neman ɗaya, sai ya baka bakwai, wato hasana kenan. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, 10 ma kenan, kamar yadda ya zo a cikin suratul an'am. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, kuma za a ba shi abin da ya fita, kamar yadda ya zo a cikin surori da dama. Amma man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mislaha, ba za a saka masa sai kamarta. Idan mummuna kai, ɗaya za a baka. Wato shi nan sai a yi wa mutum sakamako da guda ɗayan. Shi ma wannan liɗifi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma ai sai ya baka 10, kai zunubi ɗaya a baka 10. A'a, in kai ɗaya zunubi ɗaya za a baka, in kai lada ɗaya a baka 10. Wa man yurid sawabal duniya ko nutihi minha, wanda kuma ya nemi man yurid harsal akhirati, harsal duniya, ta nutihi minha ko ta inda an ji ba abin nan ba ne, saboda kama ƙuran a datse shi gaba ɗaya. Idan kuma mutum ladan lahira yake nema, to guda ɗaya za a bashi, za a ƙara masa? A'a. Sai a lahira? A'a. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba shi da wani rabo, ba kaman wanda yayi saboda lahira ba, a bashi a duniya, a bashi a lahira, kuma a ninka masa. Sai kuma shari'a. Sai wanne? To can Allah subhanahu wata'ala ya ce shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhana ilayka wa ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu dina wala tafarraqu bi. Mun ji Allah ne ya shar'anta wannan da kansa, ko? Shi Allah subhanahu wata'ala ga irin addinin da ya umarni da shi. A waje ɗaya kuma sai shaiɗan shi kuma sai shar'anta wa su kuma waɗanda suke mijibintan lamarinsa. Am lahum shuraka, ay bal lahum shuraka, wato su sun ɗauka a riya wasu suna da waɗansu shuraka'u waɗanda suka ce su ne abokan tarayya su, shara'u lahum min ad-dini ma lam yazan bihi Allah, suka shar'anta musu wata shari'a daban, wani addini daban. Wancan Allah ta'ala shi ya shar'anta addini nasa irin yadda za a bauta masa, babu shirka a ciki. Su kuma sun shar'anta addinin da ya kasance akwai shirka a ciki. Wannan abin da suka shar'anta musu malam ya azan bihillah, abin da Allah ta'ala lam ya azan bihi, bai yi izini da shi ba. Wala yarda li ibadihi kufr, Allah bai yadda bayansa su yi kafirci ba. Wannan ku abin da aka shar'anta kafirci ne. Walaula kalimatul fasali, idan da ba da akwai wata kalma wacce take rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya ba, wacce sai a tashin kiyama Allah ya alkawarta ta, la qudiya bainahum, da tuntuni an yi hukunci tsakanin kafirai da muminai tun a duniya. Allah ta'ala ya nuna kafirai Kafirai ne ga sakamakonsu, mumine mumine su ma ga sakamakonsu. To amma bai yi haka ɗin ba. Me yasa? Saboda ya ajiye rana ta musamman wacce zai wannan. Daga duk wani wanda ya zo yanzu kuma yake cewa shi har ya ma gano wane ne ɗan wuta, wane ne ɗan aljanna, ya yi hukunci ya gama, to wannan ya nuna ba wai ya yi daidai da Allah, ya ma fi Allah ma kenan. Wal iyazu billahi. Wa inna zalimina lahum azabun alim. Hakika azzalimai azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Suwaye azzalimai? Su ne dai mushrikai da duk wanda ya kasance ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, ya ƙi hannuwa da abin da Allah ta'ala da manzansa suka hana, ya kuma ƙin yin abin da Allah da manzansa suka umarce shi. Sai kuma tarar zalimina, ya Rasulallah, za ka ga azzalimina a ranar tashin kiyama, mushfiqina, suna jin tsoro, suna jin tsoro bima ka zo, saboda abin da suka aikata na zunubi. Wa huwa waqi'un bihim, kuma shi kwa sakamakon abin da suka aikata na zunubi a duniya waqi'un bihim, lallai sai ya sayar da su, lallai sai ya afku gare su, la muhalata. Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya kawo sakamako na kafirai, kuma sai ya kawo sakamako na muminai, saboda adalci, kuma saboda su muminai su ji daɗi, kuma a rarrashe su, a rarrashe Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa game da bijirewar wato kafirai ta ƙin karɓar saƙon da ya zo da shi. To ai kuma waɗanda suka karɓa kuma ai ga irin falalar a karanta wa waɗannan kafiran su ma su ji, ko dai su ji su ji haushi, ko kuma su ji su dawo kan tafarki su ma su sami irin wannan. Shine Allah ta'ala ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, suka yi imani da Qur'ani, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka managarta, lahum wallazina amanu wa amilu salihati fi rawratil jannat, sun kasance akwai cikin dausayai na aljanna. An ce dausayai, su ƙasar Larabawa har yanzu idan kun ji za gansu wato a bushe ƙasashensu. To tun da kiran nan ta can ya faro, to akan kwaɗaita musu ne da abubuwan da ba su da shi, ba su da irin wannan dausayin da shuke-shuke da kayan marmari. To yasa aka gaya musu wannan. Kuma a duk inda dai aka shiga a duniya ba wani abin birgewa, duk inda ka kai da kuɗi da mulki, a ce dai za a samu akan teburinka an ajiye nan tuffa ce, nan an ajiye ayaba ce, nan ga lemo. To wai a nuna wannan shine jin daɗin. Duk inda ka je, in dai ana so a nuna ka wai ana birgewa ne anan, ana kambamawa anan, ana nuna isa anan, to sai a kama kayan lambu su ne za a kawo, a kawo fulawa a ajiye, artificial fulawa ɗin, ba fulawan gaske ba, wai sai an yi raura ɗin ana. Wato dausayi wanda yake da shuke-shuke da ni'ima da kayan marmari da furanni iri-iri, da ruwa yana gudana kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata, akwai ruwa wanda ya kasance a ƙarƙashin inda gidajensu yake, da akwai ruwa min ma'in gairi asinin wa an harin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa an harin min kamar lazzatin lishari wa an harin min asalin musaffa. Duk ga sanan suna gudu ko ina. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan cewa waɗanda suka yi imani fi rauratul jannat, wato aljanna ma fa ba faɗe ba ce ana. Mai wannan aya ta ce aljanna ba ɗaya ba ce, aljannoni ake baiwa muminai. Aljanna asalin kalmar Gona kenan. Duk abin da kake ci ko kake sawa ko kake zama a kai daga gona yake. To saboda gonakin nasu suna da yawan gaske. Ina jin shi kaɗai ne ma wannan a cikin Alkur'ani, kowane sai dai ce jannat. Amma fa wanda aka tsaya ina jin ko a wakafi kenan, amma ga nan jannatin tajri, jannatin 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 da yawa. Amma dai a ce wakafi aka yi, a ce kuma jannat, to don kar sai da ba kuma sai na hango jannatin ne. To amma dai wannan gasuwa fa guna, a to ai ga guna ga gwani ga mahir ga mahirai duk a gunna. Lawan fiya ma sha'u na inda rabbihim, kuma duk abin da suke buƙata a gurin ubangijinsu yana gurinsa, ko mai suke buƙata akwai shi. Lawan fiha ma tashtahi anfusuhum, duk abin da ransu yake sha'awa yana gurin Allah subhanahu wataala za a bashi. Wala hum fiha ma yadda wala kun fiha ma tad'un, amma da kuka ce a baku za a baku. Nuzulan min gafurir rahim, kamar yadda ya zo a wata aya. Zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala al-kabir. Tunda Allah da kansa ce wannan falalar fa mai girma ce, to fa girma fa ba iyaka, sai shine kawai ya san girma. To gashi nan sai mutum ya zaɓa. Ka yi ta kafirta mutane kullum, ka kafirta sau 10, sau 100, gobe ka kafirta, jibi ka zama kafir sau 10, shine ya fi maka ko kuwa wannan irin aljannar mai wannan dausayoyin da Allah ya faɗa, ko kuma a'a irin wannan zaluncin da ka yi a ranar tashin kiyama ka gan shi gashi ga sakamakon ƙuru-ƙuru naka ne, ka tabbatar ba makauta, ka shiga cikin wannan tsoron. Ko ku a'a kana so ka zama daga cikin waɗanda za a ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Saboda haka ganan Allah subhanahu wata'ala bai ɓoye komai ba. Na'am, shi
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات
إنه عليم بذات الصدور.
الله أكبر.
Wa'annan kuma ayoyi da aka karanta abinda za su gaya mana shine irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙon da yake gabatarwa mutanensa ba yana gabatar da shi akan neman wani abu ba, baya neman lada. In ma akwai wani abu da yake so shi kuma saka masa shine su ƙaunace shi, su ƙaunaci ahli baitihi. To in ma akwai wani abu, wannan shine abin da ya kamata. Sannan kuma za mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin abin da aka aiko shi Babu abin da ya ɓoye a ciki, kuma ba wai abin da yake faɗa lallai aiko shi aka yi, ba wai shi yake ƙirƙira yake faɗa ba. Idan da haka ne, tuni da Allah subhanahu wata'ala ya fallasa shi, ya ɗauki mataki a kansa. Don saboda Allah subhanahu wata'ala ya san komai, duk abin da yake ƙudurci a cikin zukatan mutane yana sane da shi. Ballantana har wani ya fito fili yana cewa shi ne ya aiko shi, amma kuma ba shi ba ne. Uhiya ilayya walam yuha ilayya shay, da ya zama haka. To shine zalika allazi yubashshiru ibadahu allazina amanu wa amilus salihat. Irin wannan aljanna wacce aka ambata a baya, wacce ke da waɗannan dausayoyi masu yawa, irin wannan aljanna wacce 'ya'yan cikinta duk abin da suke buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala a duk sanda suka buƙata, ko dare ko rana, zai ba su. Irin wannan abin da Allah ta'ala ya kira shi alfadalul kabir, falala wacce ta kasance mai girma, da kansa ya faɗi wannan. To da wannan ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake umartarsa cewa ya yi wa bayin Allah ga baki ɗaya, tunda shi an aiko shi ne ka fatal nasu bashiran wa nazira walakin na akasarar nasu la ya'lamu. An aiko shi ne zama manzo ne shi, annabi ne shi na dukkan halitta gaba ɗaya, ya zama mai gargaɗi gare su, mai kuma albishir gare su da aljanna. To saboda haka wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira bayin Allah ya faɗaita musu wannan. Ta yaya ake samun irin wannan babban rabo? Ta idan an bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, idan an bi umarnin manzon sallallahu alaihi wasallam, kuma an yarda da Alkur'ani. Wa'anne ne bayan da zai yi wa wannan? Sai kai tsamanin ko to ai sai yi wa kafirai don su samu. A'a, muminan dai su ne za a sake ya yi lazina amanu aminu. Su muminan dai harin su ne ake yi wa shi. Alkur'ani ba shirya ne ga kafirai ba, shirya ne ga muminai, shirya ne ga masu tsoron Allah. Shi zai nuna maka cewa tsoron Allah nan kai ne za ka yi ƙoƙari ka yi shi da kanka, da basira, da hange, da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka. Kai ne zai kasance ka zama mai tsoron Allah. In ka zama mai tsoron Allah, shi ke nan sai Allah kuma ya ci gaba da shiryar da kai. Ka yi wa allazina amanu amilus salihati wannan albishir, kuma ka gaya wa mutanenka la as'alukum alaihi ajra, ba na neman lada a wannan wa'azin da nake muku, illa al-mawaddata fil qurba, sai dai sada zumunci na 'yan uwana. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama kusan duk Larabawa, duk Quraish nan, wato duk Larabawa, babu wata ƙabila wacce babu danginsa a ciki. Kowace ƙabila yana da zumunci da wannan ƙabila. Da za a ce ‘yan uwansa kawai su haɗa kai, bai ce wai ko su musulunta ba, a'a, su sada zumunci, su yadda shi ɗaya ne, in ma ba za su yi imani da shi ba, su yadda shi ɗaya ne daga cikinsu. Ta haka za su rage tsananin da yake ciki. Ga tsanani na 'yan uwansa na jini, kuma ga na waje waɗanda ba 'yan uwansa ba. Inda za a samu su 'yan uwansa su sauke nauyinsu na sada zumunci, su kula da 'yan uwa waɗanda suke da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka zai ji sauƙi-sauƙin al'amura. Ya kasance su so shi don sansa da sada zumunci ba wai addini ne ya zo da shi ba, al'ada ma ta zo da ita. Saboda haka shi yanzu Baya neman su ba shi lada kamar irin da sauran annabawa ma haka suka faɗa, ba su nemi lada a wajen waɗanda suka isar da saƙo zuwa gare su ba. Saboda shi ma baya neman lada. Wannan kuwa ba wai wani abu ne da za a ce an sa kamar ba. Abin da ya kamata dama su yi ne, ko da ba a aiko shi ba za su yi haka. Yana tunasar da su, amma duk da haka yana so ya zama sun haɗa kansu, sun sada zumuncin junansu, saboda shi dukkanin wato Banu Hashim ‘yan uwansa ne ga baki ɗaya, su ne a ciki ahali baitihi. Sannan kuma duk Ƙureshawa gaba ɗaya, kowanne irin kowace ƙabila akwai ‘yan uwan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sauran Larabawa kuma ‘yan uwansa ne, tunda a ƙasa ɗaya suke, yarensu ɗaya, al'adunsu ɗaya. Saboda haka su sada zumunci na jini, su sada zumunci na kuma zamantakewa, su sada zumunci na cewa kuma an zama ɗaya. Su kuwa al'ansar, su kuma a kawaluhu ne, su kuma ‘yan uwan mahaifiyarsa ne. Saboda haka babu wani rigen ɗaka. Idan an ce su Ƙureshawa ‘yan uwan uba ne, to su kuma ansar ‘yan uwan uwa ne. Bai kamata a ce su riƙa yin gaba da shi ba, ko suna yin gaba da 'ya'yansa, ko suna gaba da jininsa ba. Wannan yake so su gane yanzu. Bai ce su yi mata karo-karon kuɗi ba, bai ce su tattaro masa raƙuma ba, bai ce su naɗa shi wani muƙami ba. In dai suka yi wannan, to shi abin da yake buƙata kenan. Saboda haka a nan wannan aya abu guda biyu take nema a nan, cewa soyayya ga ahali baitihi da soyayya da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin abin tun kafin a san wani sunan Shi'a, haka yake a addinin Musulunci. Kamar yadda Malam Abubakar Gumi a littafinsa na tafsir Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, shafi na 621, yana cewa hubbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa hubbi ahli baitihi wajibun ala kulli muslimin. San Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahli baitihi wajibi ne akan kowane musulmi. Ba da kaya kawo ba, hadisai ya redo ya zo ya tabbatar da wannan. Mun faɗa ne kawai sai ga janibin irin wannan mutumin shine kuma in sun ga wanda yake ƙaunar annabin sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa, to Allahumma salli ala, a duniyan nan ba su ga kuma kafin irinsa ba. Amma gashi ya faɗa fa, ya ce fa wajibi ne fa san Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wajibun ala kulli musulmi, wajibi ne akan kowane musulmi. Saboda haka akwai hadisai da yawa wanda suke faɗar irin waɗannan, waɗansu ingantattu, waɗansu ba ingantattu ba. Amma dai ko ma dai ai baka iya kyauta ba, za ka iya yi wa wanda ya maka, ai ko ba a gaya maka ba, in dai har kana son annabi, ai ko daman zaka san duk wani, zaka so duk wani abu wanda ya shafe shi, abin nan da yake sawa ne, ko abin da yake ci ne, ko gidan da yake zaune, ko irin dabbar da yake hawa, ko irin tufan da yake sakawa, ko garinsa inda yake, ko kuma kabarinsa, ko masallacinsa, ko matansa, ko ‘ya'yansa. Ai dole ne, ai wannan dole ne in dai har kana son sa. In ku ka ware ɗaya daga shi kace sai wani sai wani kawai nake so, to ƙarya kake, baka son sa. Akwai wanda din suke raba ahal baitin din, ai su ce su wa'annan ne nasu banda wa'annan. To nan ba sa son manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan zaka so Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka so shi gaba ɗaya. Idan zaka so Allah sai ka so ya gaba ɗaya.
Idan ka ce ka so wani abu na Allah, ka ƙi wani abu na Allah, to kai ne kafiri na haƙiƙa. Kaman wanda kaman irin su Allah ayi a mace a sojin nisa, Allah ne ya quluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuridu an yattakizu bayna zalika sabila ulaika humul kafirun haqqan. Ko da kake mun yi imani da wani abun, ba mu imani da wani abun ba, mun yadda da wani abun da Allah ya ce mun yadda da, mun yadda wani abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu yadda da wani ba. Suna nufin wai za su samu wani addinin a tsakanin san Annabi da san Allah, kuma su kuma samo wani addinin daban. Allah ta'ala ke ulaika humul kafirun haqqa, wannan su ne kafirai na haƙiƙa. Mai irin azaba su wa'atana lil kafirin azaban muhina, mun tanadi azaba ta wulakanci ga irin waɗannan kafiran na haƙiƙa. Thumma antum haula'i taqatuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alayhim bil ithmi wal udwan wa yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum. Ikirajun ku afatu'minu bi ba'al kitab wa takfuruna bi ba'd. Yanzu ka kwa kafircewa wani sashi na Qur'ani kuma ku kuma yi imani da wani sashi. Duk wanda ya ɗau Qur'ani ya raba shi ke na imani da nan ban ima, ko kuma duk ya raba ayoyin Qur'ani gaba ɗaya ɗau aya guda ɗaya ce wannan ce ban imani da ita ba. To kama an tambayi Allah sai fama jaza'u man yaf'alu zalika, me ya sakamakon to a samu din an samu wanda ya wannan, me ya sakamakon sa? Ko je kizin ko fama jaza illa kizin fil hayatid dunya, sai kunya a rayuwar duniya. Duk wanda yake raba alqur'ani ya yi imani da wani abin, ya ce bai imani da wani abin ba, yake raba maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da wani, bai imani da tun a duniya sai ya kunyata da nassin alqur'ani. Kizun fil hayatid dunya, a lahira fa wa yawmil qiyamah yuradduna ila ashaddil azab. A ranar tashin kiyama za a yi musu azaba irin ta Fir'auna da Hamana, ashaddil azab, azabar da tafi tsanani. Sannan kuma ya ci gaba da ku ula'ika min wala biyabin amma ta amalu ula'ika allazina yashruna hayata dunya bil akhirah. Duk in ka ga wayannan ko ba dan Allah suke ba, dan duniya suke, in ji Allah. Sai mu koma kuma can wacce ayar muka faɗa, yuradduna ila wa man la bigafin amma ta'amalu amma ya amalu. Awar shi ne wannan ko wancan ko lagin laysa lahu hayatul bidunya bi lakin fala yukaffafu an huna azabar ma fa su fa sauƙi ma ba za su samu ba. Abu Lahab har sai ya fi su jin daɗi a lahira. Shi duk kwana 7 sai an sauƙa masa azaba. Ya sha ruwa na alkausara daga ɗan yatsansa. Ruwa fa na aljanna ne. Ai ko sau ɗaya fa mutum ya sha ba zai ƙara jin kishirwa fa. Bari a ce duk kwana 7, duk kwana 7, duk kwana 7. Ai ba da za a ce wannan kishirwa ya zama ta zauna. Kuma ruwa ne wanda yake tafe Zamzam ma fa lema shuri ba. Zamzam sai dan abin da ka sha. To ba ce kuma ruwan kausara, ruwan aljanna. Ai zai iya zame maka maganin komai sai dan abin da ka sha. Amma su irin waɗannan kafiran fala yukaffafa anhum azabu, ba za a sassauta musu azaba ba. Walahum yunsaruna, kuma ba su da wani mai taimako.
Abin da Allah ta'ala ya ce da mu ba raba wannan mu imani ba, a'a, ya ayyuhal ladina amanu dukulu fi salmi kafa, duk gaba ɗaya ake a shiga musulunci. In ka ce za ka ware wani abu kamar, to ka zama kafiri na hakika. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. So ake a shiga addini ga baki ɗaya. To sai kuma mu koma kan maganar da muke yi ta mai waman ya ƙatarif ne ko hasana, wanda ya aikata aiki na za ikitiraf, kamar dai ka kankari abin nan bawon bishiya kamar sassaƙa. Wanda ya ƙoƙari kenan ya aikata aiki, saboda yana da wahala aikin hasana. Kana ƙoƙari ka yi, shaiɗan da shaiɗanu suna ƙoƙarin hana ka, suna ƙawata maka wani abin da ba ka dage ka samu hasana guda ɗaya. To Allah ta'ala shi kuma kamar yadda aka yi a wancan sai ya ƙara ma su zama guda 10. Nazir lahu fiha husna, to sai mu ƙara masa husna, a ƙara masa kyau, a ƙara masa wa'yansu hasanoni. Ya yi ɗaya a ba shi 10. Shi ne inna Allaha gafurin shakur. Ba don komai saboda shi Allah gafurin mai yawan gafara ne. Dan abin da kai dan kan in kai ɗaya a zunubi ɗaya kuma shi kenan ba za a ƙara ba, sai ma an jira wajen awa 6 tukunna in baka tuba ba sannan za a rubuta. Amma idan ka tuba ko kai wani aiki sai a shafe. Innal hasanati yudhhibuna sayyi'at. Amma shi lada idan kai guda ɗaya sai a baka 10, saboda Allah mai yawan gafara ne kuma shakurin mai godiya ne akan ɗan aiki. Yana appreciating ɗan aiki idan kai sai ya gode maka. Am yaqulu naftara ko sun kasance su kafirai, bal yaquluna suna cewa iftara. Annabi sallallahu alaihi wasallam kago waye wannan Qur'ani, yake cewa Allah ne ya aiko shi, nan kuma a'a kirkiro waye da kansa. Akwai ayoyi a cikin Qur'ani wanda suka kawo wannan suka kareta wannan. Iftara Allah ya kaziban, wato ya kirkiri ƙarya ya danganta da Allah, wal iyazu billahi. Fa in yashi illahu, idan Allah ya ga dama, ya katim ala qalbik, ta aida sai ya sa yimki a zuciyarka. Abinda ka karanta din idan ka zo za ka faɗa ya kasance ya shafe babu. Allah yana da iko akan wannan. Da na zahabanna ko kamar yadda yake a suratul Isra'i ne bil ladhi awhayna ilayka. To da sai mi haka, la nazhabanna billazi awhayna ilayka. To saboda haka ba mu yi ba, in mun ga dama za mu yi. Walau taqawwala alaina ba'al aqawil la akazana min bilin summa laqata'na min watin. Da a ce abin ma da muka aiko yayi ɗan ƙari koya yake, da sai mu kama shi wato da ƙarfi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa laqata'na min watin, mi kuma tsinke jijiyoyin wato wuyansa, a kashe shi kenan. Allah ne fa ya gaya wa annabin haka, inda a ce zai faɗi wata magana wacce ba shi i faɗa ba. Ina kuma ce ƙur'anin sukutun a riƙa riyawa ana cewa wai ƙirƙirwa ya ƙarya ce yake dangana ta da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yamhu Allahu al-batila, Allah da zai yamhu Allahu al-batil, zai shafe duk abin da ya kasance na ƙarya irin wacce su kafirai suke yaɗawa a game da annabi sallallahu alaihi a game da Qur'ani. Wa hiqqullahu ko bi kalimati, wa hiqqul haqqa bi kalimati.
Da sai Allah ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi. To wannan ramirin ina yayi? Kai da kalmomin manzo sallallahu alaihi wasallama, kaman wa'azi da zai zo yayi yi wa mutane ne. To Allah ta'ala kaman yadda ya faɗa a ƙarshen surar nan da muke karantawa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle sai ka shiryar zuwa tafarki madaidaici. To Annabi sallallahu da kalmominsa zai gusar da dukkan wani abu ba wanda yake na ƙarya ne ake danganta shi da Allah, kuma ya tabbatar da dukkan wani abu wanda ya kasance na gaskiya ne. To ai da na ce za mu karanta wani, amma kar mu irin na rana ita yau, a je a ƙure lokaci ba a yi ba. Amma yanzu dai ga su ayoyi guda bakwai waɗanda suka shafi Allatifu, kuma kowanne akwai irin abubuwan da, amma dai za mu ka da akwai ayoyi kamar muna da kamar latudur absar, sannan muna da wa qad hasana biya zakari min sijini, kamar yadda muke da ya bunayya ko innaha in takum misqal habatin min khardalin fatakun fi sakratin. Muna da kuma alam tara anna Allah anzala min sama fatusbil ardu mukuna inna Allah latifun kabir, kamar irin yadda muna da waza kunna ma yutla alaikum fi biyutikunna min ayati wal hikma inna kana latifan kabira. Muna da wannan da muka karanta a yau, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u qawiyul aziz. Muna da ala alaman khalaqa huwa latiful kabir, su ne guda bakwai. To amma bari mu faɗi wacce ba a cikin wayannan suke ba, kaman wannan, kaman wato yayewa baƙin ciki mai girma, wato mutum shiga damuwa mai girma, baƙin ciki mai girma, wata buƙata babba, wato to shine ake karantawa ƙafa bakwai a kowane dare, wato ƙafa 1000 ake karantawa. Wani lafazi ne, ya sahiban luɗufi alkafi bika asta'inu wa aka tafi, wato kaman waƙa ce, ya sahiban luɗufil kafi bika astagisu wa aka tafi. To shine wannan abin da ake karantawa kowane dare 1000 ko kowane dare 1000 har dare bakwai. Wa aka tafi minal iktifa'i alkifaya, minal kifaya ne. Ya sahibar luɗufi, ya kai ma'abucin alluduf tausasawa, alkafi tausasawar wacce take a ɓoye, bika astagisu da kai nake neman taimako, a bika asta'inu. Wato kusan dai, amma dai a nan bika asta'inu ne, in wanda ya ɗauki bika astagisu sai ya shafe. Bika asta'inu, da kai nake neman taimako, wa aka tafi nake neman isuwa akan Allah ya isar mini ko menene da nake nema a duniya. To wannan shi za mu faɗa kawai, baya cin wa'yancan guda bakwai. Ko yanzu dai an samu guda tara, insha Allah za mu kawo muku fa'idan na Allatifu ko da kaman guda 20 haka. ربنا آمنا بما أنزلت وتوفنا مع الشاهدين وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين.
عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى.